طيب. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya kaddara tattaruwar mu a wannan masallacin mai albarka na Markazu Nurul Furqan, wanda yake ɗaya daga cikin wurare wanda ake ilmantarwa da kuma faɗakarwa a wannan garin namu na Yamai, wanda dalilin munasabar taruwanmu shine daura da wasu daga cikin matasa da ake ce ma Lajnatu Shabab Da'awa, ina tsammani haka sunan yake, suka shirya a daura wadda wannan ita ce ina tsammani daura ta farko da suka shirya, kuma muna fatan abun zai ci gaba kamar yadda ake da buri, zai kasance mai yiwuwa wata 3 zuwa wata 3 a riƙe irin wannan daurori insha Allah. Kuma wannan tafarkin da suka kama na daura shine tafarki mafifici, domin ita daura ta hanyar ta ce ake kawwana waɗanda za su yi da'awa. Idan sai ya kasance dalilin daura wanda suka huta in 100 aka samu, to dalilin su kowanne guda za a samun 100, kenan sai a samu 100 sau 100 ga kowanne mutum, kenan kun ga adadin zai yi yawa. Amfanin daura yana da yawa sosai, yan uwa masu girma, wanda ya kamata a ce ƙungiyoyinmu na musulunci sun faɗaka akan wannan tafarkin. Muna fatan wayannan yan uwan namu matasa, Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Duk lokacin da na samu kaina a cikin matasa ina tuna musu wannan baitin: shababan kamal islamu yarda takhalluqa wa dinan wa wa'yan fi swidadil mafariqi, aqamu liwa ad-din min ba'di sad'ihi wa a'lu liwa al-haqqi fawqa al-khalaiqi, shababan qunna la khaira fihim, barakallahu fi shababi at-tamihina. Matasa wanda ba su da guri na taimakon addini ba su da alkhairi, masu kuma guri na ɗaukaka addini Allah ya sa musu albarka. ‘Yan uwa masu girma, abin da ke a gabanmu shine littafin Talkhisul Qawa'idul Fiqhiyya lil Mubtadi'ina. Sunan littafin namu a taƙaice dai maddar za mu ce ita ce Alqawaidul Fiqhiyya, shine maddar. Dama da aka shawarce ni ana so a yi fikihu da aqida da kaza, sai na ba su shawara daga ciki na zaɓa musu wannan littafin don saboda mahimmancinsa. Talkhisul Qawa'idil Fiqhiyya ko Talkhisul Qawa'idul Fiqhiyya, ma'ana resume, takaita ƙa'idodi na fiqihu lil mubtadi'ina, ga waɗanda suke farko-farkon farawa a wannan fannin na alqawaidul fiqhiyya. Alqawaidul fiqhiyya darasi ne mai tsada wanda hatta a jami'a ba kowa ake ba shi ba, a kowan ma sai wanda suka yi nisa. Ni dai a jami'a sai da muka kai sana rabi'a, shekara ta huɗu, kuma a fannin mu na usulul fiqh sai da muka kai sana rabi'a sannan aka fara mana ne alqawaidul fiqhiyya, dan saboda tsadar su. To kuma gashi ku kuma za a baku su a cikin sauƙi. Na'am. Kenan ƴan uwa masu girma, a taƙaice littafin dai ya nuna muna na farko farko ne, ashe akwai wanda za su biyo a nan gaba, wanda muna fatan bayan wannan littafin a daura ta gaba nan da wata 3 za mu ƙarasa kuma alƙawa'idul fiqhiyya, mu samu wani littafi wanda yake mutawassit har mu kai ga wanda yake shi kuma mai yake da suna mai ɗan ƙarhe ƙarhe ko musamman idan muka shiga a cikin manzumat da abin da ya kama da haka. Mawallafi wannan littafi shine a Sheikh Dr. Ali Wanis, an gane da kyau ko? Shine wanda ya wallafa wannan littafin. Yana ɗaya daga cikin manyan malumai na ƙasar Misra, yana ɗaya daga cikin malumai wanda suka yi ma fiqhu hidima kuma suka yi ma shari'a hidima, wanda yana a raye kenan sai mu ce hafizahullahu ta'ala. Ba ta da ɓata lokaci ba, kun san karatun daura ba kaman karatu ba ne na A majalisi kenan shi za mu taini da gaugawa, musamman kasancewar lokacin namu takaitacce ne, awa 2 ne ke gare mu a gaba ɗayan karatun awa 4. Kenan wannan littafin ana so mu kare shi a cikin awa 4, don haka yanayin karatun sai ya me yake da suna sai ya canza daga yadda muka saba. A taƙaice manhajin da za mu bi a cikin wannan littafin shine ba za mu yawaita sharhi ba a ciki. Bayan wannan kuma a tsakiyar karatu babu tambaya, sai dai idan mun yi awa guda za mu ba da minti 15 ko minti 10 na tambayoyi, amma a cikin darasin namu, don saboda kada mu hita a wajen maudu'in da muke a ciki. Bayan haka kuma za mu fi mai da hankali akan ƙa'idodin fiye da me yake da suna a wasu bayanai da za su iya zuwa wanda ba su da alaƙa da ƙa'idodin. Muna fatan Allah ya muna jagora, ya sa mu faɗi daidai, sannan kuma ya fahimtar da mu abin da za mu faɗa. Mala ya ce al-muqaddima, kenan muqaddima ta wannan littafin, shinhiɗa ta wannan littafin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wannan ai gida ce an saba da jin ta ko? Amma ba'du, malam ya ce bayan haka, minal ma'lumi, yana daga cikin abin da yake sananne a gare mu, anna Allah amtanna alaina bi bi'thati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, akan cewa Allah ya yi muna ni'ima da ya turo muna da shugabanmu Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare sa, wa khassahu bi khasa'isa, kuma ya keɓance sa da wasu abubuwa na musamman. Minha, yana daga cikin wannan abubuwan, annahu utiya jawami'al kalimi, an bashi matattarar kalimomi. Wa jawami'ul kalimi, abinda ake cewa matattarar kalimomi, an yatakallama an-nabiyyu bil kalamil qalil, shine manzon Allah yayi magana da magana yar kaɗan, alladhi yakunu lahu ma'anin adida, wanda kuma wannan maganar za ta ƙunshi ma'anoni masu yawa. Wa yashtamilu ala ahkamin muta'addida, kuma wannan maganar ta ƙunshi hukunce-hukunce masu yawa. Wa idza ta'ammala al-mar'u sunnatan nabiy sallallahu alaihi wa sallam, kuma idan mutum yayi lura da sunnar, ma'ana yana nuhin hadisan manzon Allah, wajada fiha min dhalika shay'il kathir, zai samu a cikin wannan abubuwa masu yawa, ma'ana zai samu jawami'ul kalim da yawa a cikin me yake da suna hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da akwai ma wani littafi da aka wallafa, jawami'u kalimin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, in ka shiga a cikin Google zaka gansa. Wa mithalu zalika qaulun nabi sallallahu alaihi wa sallam, misalin haka faɗin manzon Allah, la darara wa la dirar, babu cuta ba cutarwa, ko kuma kada ka cutar kuma kada a cutar da kai. Zamu ga sharhin wannan hadisin ko wannan ka'ida. Malai ce fa hada aslun yandariju tahtahu al-kathir min al-furu', wannan asali ne wanda a ƙarƙashin sa ake samun furu'ul fiqhiyya, ma'ana resussuka na fiqhu, allati la tuhsa katharatan fi aghlabi abwab al-fiqh. Na aghlab ne kuskure ne, wa'anda ba a iya ƙididdige su don saboda yawansu, fi aghlabi abwabil fiqhi, a cikin mafi yawan babubuka na fiqhu. Wa qad istakhdama ulama'ul fiqhi hadha al hadith, kuma malaman fiqhu sun yi amfani da wannan hadisin, wa ja'aluhu min as-sihhi qa'idatan, suka sanya hadisin a yanda yake a matsayin ka'ida fiqhiyya ta fiqhu, kharraju alaiha al-kathira min al-ahkam, wanda ta hanyar wannan hadisin ko ka'idar suka huddo da ka'idodi masu yawa ko kuma hukunce-hukunce masu yawa. Wali anna hadhihi alqawaid wa amsalaha, kuma dan saboda wannan ka'idodin da misallansu, mimma yadbatu alfiqha, yana daga cikin abun da yake sa a fahimci fiqhu, shine yadbut dabtu shay huwa fahmuhu wa isti'abuhu. Kenan yana daga cikin abin da yake sa a fahimci fiqhu, wa yahuddu masailahu, kuma yake ƙayyade mas'alolinsa, yake bayanin mas'alolinsa.
Yace dalilin wannan, raghabal ulama'u fi jam'i tilkal qawaid, malumai suka kwadaitar kuma suka yi kwadayin tattara wannan ka'idodin fi mu'allafatin khassa, a cikin wallafaffu na musamman, ma'ana a cikin littafai na musamman. Wadalika, wannan kuma sun yi shi ne, ma'ana sun hidda ma alqawaidul fiqhiyya littafai na musamman, li'anna al-furu' al-fiqhiyya mutakathira, domin resussuka na fiqhu masu yawa ne, wala yumkinu al-ihatatu biha, kuma baya yiwuwa mutum ya iya kewaye sanin su gaba ɗaya. Fa indama nadbutu tilka al-qawa'ida, dan haka idan muka tantance wannan ka'idodin, nastati'u dabt al-furu' al-fiqhiyya, to za mu iya mu fahimci rassa na fiqhu. Ƴan uwa masu girma, wannan muqaddimar abin da ta kumsa shine bayanin cewa yana daga cikin abin da Allah ya keɓance Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi shine yana faɗin kalmomi takaitattu, amma sai ma'anansu ta kasance mai yawa. Kamar yadda akwai littafi wanda yake mun yi ma daura a kansa a Tawa, shine a me yake da suna Arba'una Hadith min Kalimataini, Arba'una Hadithan min Kalimataini, hadisai guda 40 wanda hadisan dukkaninsu kalma biyu ne a cikinsu. An gane da kyau ko? Kuma kowanne hadisi in ka ɗauka za ka iya ka rubuta littafi a kansa. To daga cikin wannan yasa hadisan sai suka kasance ƙa'idodi, domin duk ƙa'idar da kaje an zano, to sai ka ga ƙarƙashin wani hadisi ne aka huddo ta. To ya ce dalilin wannan sai kasance musulunci ma yana tahiya ne akan ƙa'idodi, kaman koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a cikin ƙa'ida guda zaka samu hukunce hukunce na fiqh masu yawa. Yace mahimmancin fiqh, qawaidul fiqhiyya, yasa aka yi masa littattafai na musamman, har ma a jami'o'i aka keɓance masa madda mai zaman kanta. Sai mu zo nukta ta gaba, ahammul qawaidil fiqhiyya, mafi mahimmancin ka'idodi na fiqhu. Kun ga a can cikin muqaddima ya ce ka'idodi na fiqhu suna da yawa wanda ba ma za a taɓa samun wanda za a cewa ba ya kewaye sanin su, domin ka'idodin fiqhu daga cikin hadisi ake hudo su, su kuma hadisan da kansu Imam, ina tsammanin Abu Hanifa ne ko wani daga cikin su, yake cewa ma min ahadin illa wa tadhhabu anhu sunnatu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ta'zubu anhu. Babu wani mutum face sai ya mutu bai san wani hadisi na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kin tun da ka'idun daga hadisi ake sanin su, kuma akwai hadisin da ba a sani ba, kenan dole kenan akwai ka'idun da ma ba a mi ba, sai an mutu ba a san su ba. Shine wannan. Kenan daga cikin mafi mahimmancin ka'idodi su ne nan za a zano. Yakhtalifu maslakul ulama'i fi ta'yin ahammi hadhihi alqawaid. Me yake da suna, tsarin malumai game da ƙayyade waɗannan ƙa'idodin mafi mahimmanci ya bambanta. Fal'izzu bin Abdussalam, al'imam Al'izzu bin Abdussalam, wani ɗaya daga cikin malaman usul fiqh, yurajji'u al-ahkam al-fiqhiyya ila qa'idatin wahida. Shi yana mayar da ƙa'idodin fiqhu a ƙarƙashin ƙa'ida guda, ma'ana yana cewa dukkanin ƙa'idodin fiqhu suna hitowa ne daga ƙa'ida guda, shine i'tibarul masalihi wa dar'ul mafasid, kula da maslaha, kula da abin da zai amfani da kuma kore abin da zai zamantowa na cutarwa. Domin ƙa'ida ce malamai suke cewa ash-shari'atu ja'at li jalbil masalihi wa dar'il mafasidi. Shari'a musulunci gaba ɗayan shi ya zo ne don ya ture ɓanna ya jayo amfani. To ya ce gaba ɗayan fiqhu ƙarƙashin wannan ka'idar ne take fitowa, ko kuma alqawaidul fiqhiyya. Wa yu'ayyinu ba'd ash-shafi'iyyati ahamma hadhihi alqawaid. Wasu daga cikin malaman shafi'iyya suna ayyana mafi mahimmancin wannan ka'idodin bi annaha arba'un, akan cewa ka'idodi ne guda huɗu su ne mafi mahimmanci. Wahiya, su ne al-yaqinu la yazulu bishakki. Kuskure ne wannan at-tansis da suka sa a wajen al-yaqinu, an gane ko? Wannan alamar tansis kin nan ku hiddata. Al-yaqinu la yazulu bishakki, wannan ka'idar za mu ga fassararta. Wal mashaqqatu tajlibu at-taysir wad dararu yuzalu wal 'adatu muhakkama. Dukkanin wannan ka'idodi guda huɗu suna ganin su ne ka'idodin da ta hanyar su ne sauran ka'idodin suka fito. Wa ba'du shafi'iyyati Yazidu alaiha qa'idatan khamisa, wasu daga cikin malaman Shafi'iyya suna ƙara ƙa'ida ta biyar, suna ƙara ƙa'ida ta biyar, wa hiya sune al'umuru bi maqasidiha, ita ce ka'idar da suke ƙarawa ta biyar. Wa yazidu Ibnu Nujaym fi bayanin qawaid al-muhimma, al-imam Ibnu Nujaym yana ƙarawa a wajen bayanin ƙa'idodi masu mahimmanci ko mafi mahimmancin ala hadhihi al-qawaid al-khamsa, akan wannan ƙa'idodin guda biyar, qa'idatan sadisa, ƙa'ida ta shidda, wa hiya ita ce la thawaba illa bin niyya, la thawaba illa bin niyya, babu sakamako sai da niyya. Amma in kuka lura kusan ma'anarsu da al'umur bi maqasidiha duk guda ne, shi yasa malamai suka bar ɗabiyar kin dan kawai. Wala'alla al-muradu huna bi ahammi al-qawaid, mai yiwa abinda malamai suke nihi da mafi mahimmancin ka'idodi na fiqhu, ma huwa al-aktharu ittisa'an wa shumulan, su ne ka'idodin da suka yi waɗi da kuma kumsar wasu ka'idodi min ghairihi min al-qawaid, ta yanda suka bambanta da wasu wanda ba su ba. Wa yu'tabaru kal arkanil asasiyya, kuma su wannan ka'idodin guda biyar da ake cewa kaman ana rikon su ne a matsayin rukunai mafi mahimmanci ko rukunai na asali, allati yatafarra'u anha al-kathiru min al-qawa'id, wanda daga cikin ta ne mafi yawan ka'idodi suke hitowa, allati tu'tabaru aqallu ittisa'an, wanda ake ganin su mafi karanci a wajen yawa, wa shumulan da kuma kumsuwa, shumulan minha ma'ana kumsuwa akan sauran. A takaicen wa masu girma, abinda wannan bayanin yake nuhi shine malumai sun yi kai kawo game da wa'anne ne ka'idodi mahi mahimmanci akan sauran ka'idodi na fiqihu, domin an ce ka'idodin fiqihu la yuhsa katharatan, dan yawan su ba iya kididdige su. To amma duk da haka akwai ka'idodi wanda suke su ne usulkin. Wasu suka ce ka'ida guda ce, shine me yake da suna i'tibarul masalihi wa me yake da suna i'tibaru jalbil masalihi wa dar'i al mafasid. Wasu suka ce a ka'idodi guda huɗu ne, su ne al'umur bi maqasidiha, al-yaqinu la yazulu bi shakki, ad-dararu yuzalu, sai al-mashaqqatu tajlibu at-taysir. An gane da kyau ko? Sai mi kuma al'ada muhakkama. Wasu suka ce biyar ne, sai aka samu wani ya ƙara ta uku, shine la thawaba illa bin niyya. Shi kuma malamai sun masa istidraki da kyau, a'a, la thawaba bin niyya tana shiga cikin al'umuru bi maqasidiha. Ana ganewa da kyau ko? Malai ce ta'riful qa'idati, ma'anan qa'ida. Alqa'idatu lughatan al-asasu, ƙa'ida a cikin yare shine al-asas, shine asali. Wa kullu ma yartakizu alaihi shay'u fa huwa qa'ida, dukkanin abunda a kansa wani abu ke dogara ana ce mishi qa'ida. Qa'idatu hadha al-masjid huwa tahtaha. An gane da kyau ko? Ka'idar wannan masallacin shine abin da yake ƙasa. An gane da kyau. Wa idh yarfa'u Ibrahima qawa'id al-baiti. An gane da kyau ko? Wannan shine qawa'id, shine kinan asalin, tunda dama Annabi Ibrahim ba shine asalin wanda ya gina ɗakin ba, ya tada katangar ne, amma foundation kin asalin akwai shi. Jayyid, na'am. Kenan shine ma'ana alqa'ida da Larabci. Wa tujma'u ala qawa'ida, ana hada ƙa'ida a cikin jam'i na qawa'id, wa hiya ususu shay'i wa usuluhu hissiyan kana dhalika shay, ya kasance wa hiya ususu shay'i. Idan aka ce qawa'id shine asalin abu ko asallan abu, wa usuluhu da usus da usul duk kusan ma'anansu guda a Hausance kenan. Kun san Larabci ya shahara da muke da suna taraduful kalimat, ma'ana guda zaka kuma ana gayyanta da lafuzza masu yawa. Kana dhalika shay hissiyan, kana dhalika shay, ya kasance shi wannan asalin hissi ne, an gane ko? Ai ana ganin sa ko kuma ana taɓa sa ko ana jin ƙamshin sa. Ya kasance wannan abun ana ganin sa ko ana taɓa sa, ka qawa'idal baiti, kaman ƙa'idodi ko kuma asali na gina, aw ma'anawiyan, ko kuma ya kasance shi wannan asalin a ma'ana ne yake, ba a ganin shi, a ma'ana ne ake jin sa, ka qawa'id addini wa da'aimihi, kaman ƙa'idodi na addini, an gane da kyau ko? Da kuma abubuwan da suke ƙarfafa sa. Idan aka ce arkanul Islam, wannan rukunan ana ganin su?
Kenan abubuwa ne ma'anawiya wanda ba a ganin su, amma idan aka ce arkanul masjidi, amma su ana ganin su, kenan ga suna. Shine ma'anan hissi da ma'anawi. Wa fil istilahi, a cikin istilahi, alqa'ida hiya hukumun aw amrun kulliyun, shine hukunci ko kuma wani al'amari wanda yake gamamme. Kenan wani hukunci ko wani al'amari gamamme, aw qadiyatun kulliya, ko kuma wata qadiyya wadda take gamamma, tufhamu minha ahkamul juz'iyat, wadda ta hanyar wannan hukuncin ko qadiyar ake gane hukunce-hukunce aljuz'iyat wanda suke ƙanana ƙanana masu rarrabuwa, allati tandariju tahta mawdu'iha, wadda take hitowa a ƙarƙashin me yake da suna wannan ƙa'idar. Kina a istilahi abin da ake ce ma ƙa'ida shine wani hukunci ne wanda ƙarƙashinsa ake hutar da hukunce-hukunce masu yawa. Bil misali yattadhi al maqal. Ƙa'ida ta al'umuru bi maqasidiha, daga ina ka hudo ta? Innamal a'malu binniyati. A cikin wannan ka'idar zaka gani sallah na shiga, azumi na shiga, babu wata ibada ma wadda ba ta shiga a ciki. Shine ma'anan ka'ida kenan. Ahmiyatu dirasati alqawaid alfiqhiyya, mahimmancin karatun ka'idodi na fiqhu. Mala ya ce li dirasati alqawaid alfiqhiyyati wa hifziha wal inayatu biha fawaid jamma. Akwai ga karatun ƙa'idodi na fiƙihu da haddace su da kula da su fa'idodi masu yawa. Lil faqihi, ga malami na fiƙihu, al-mujtahid, wanda yake ƙoƙari, ma'ana yake daraja ta ijtihadi, wal qadi, da kuma me yake da suna alƙali. An gane ko? Larabci ne aka ma kuskure ba. Alqadi sai aka ce alƙali. Wal imami wal mufti, da kuma limami da kuma mai ba da fatawa. Kun ga an bambanta al-mujtahid da Imam da al-mufti. An gane da kyau ko? Domin kowanne akwai nasa wuri kuma kowanne da ka'idarsa. Min hadhihi al-fawaid, malai yana daga cikin wannan fa'idodin na karatun fiqhu da al-qawaid al-fiqhiyya. Na farko, li hadhihi al-qawaid ahmiyatun fiqhiyya wa makanatun kubra fi usul at-tashri'. Wannan ka'idodin suna da mahimmanci na fiqihu da kuma wuri, ma'ana matsayi mai girma a cikin asalin shari'a ta musulunci. Li'annaha jama'at al-furu'a al-juz'iyyah al-mushattata, domin wannan ka'idodin sun tattara hukunce-hukunce wanda suke a me da suna resussuka ne, aljuz'iyya wanda suke rarrabe suke, almushattata wanda suke a warwatse, allati qad tata'aradu zawahiruha, wanda asalin zahirinsu in an gaggama su za su iya su ci karo da juna, sai a haɗa su tahta rabitin wahidin, a ƙarƙashin mahaɗa guda, yashalu ruju'a ilaiha, wanda yake a cikin sauƙi zaka komo zuwa ga wannan hukunce-hukuncen wanda suke rarrabe, wa yaj'alaha qaribatal mutanawil, sai ya kasance a kusa zaka samu wannan ka'idodi, ma'ana a kusa zaka samu wannan hukunce-hukuncen, ka samu ka'idar su. Abinda wannan hadisin, wannan maganar yake nufi shine mahimmancin karatun qawaidul fiqhiyya shine ka'ida guda idan ka santa, ta hanyar ta kana iya ka hiddo hukunce-hukunce masu yawa. Mu ɗauki misalin ka'ida ta almashaqqatu tajlibu taysir, tsanani yana jayo sauƙi. Tsanani ana samun sa a wajen sallah, baka da lahiya, ba da lahiya, ban iya tsayi, ya zan yi? Sai a ce zamna, almashaqqatu tajlibu taysir. Balaguro nake yi, in nace zan yi azumi wahala zan sha, almashaqqatu tajlibu taysir, ashe azumi. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Kenan wannan ƙa'ida a ƙarshen ta hukunci hukunci da za su zaka iya huddawa a ciki. Na biyu, inna dirasata hadhihi alqawaidi, karatun wannan ka'idodin, tusahhilu ala al-ulama'i ghayr al-mukhtasin bil fiqh, tana sauƙaƙe ma malumai wanda suke ba specialist ba, wanda suke ba takhassusin su ba ne me da suna fiqhu. An gane da kyau ko? Shine abin da yake nihi. Wannan ka'idodin suna sauƙaƙe ma waɗanda ba su yi takhassusi ba a cikin fiqhu al-ittila'u ala al-fiqh al-islami, leƙe ko kuma da sanin fiqhu ta musulunci, wa mada isti'abihi lil ahkami, da kuma kai makurarsa na hukunce-hukunce, wa mura'atihi, da kuma kularsa, lil huquqi wal wajibat, ga haƙoƙi da wajibubbuka.
Karatun qawaidul fiqhiyya zai nuna maka yadda shari'ar musulunci ta kula da haƙƙin da muke da suna da haƙƙoƙi na al'umma, domin babu shari'ar da ta kula da haƙƙin al'umma ko da haƙƙin halittu kamar shari'ar musulunci. Ita ce shari'ar da hatta dabbobi suna da haƙƙi. Ita ce shari'ar da babu wanda yake yana sheɗa face yana da haƙƙi, itace suna da haƙƙi a ciki, to balantana mutum. Idan ka ɗauki misalin ƙa'ida ta la darara wa la dirar, kaga wannan ka'idar ta nuna muna la darara, kada ka cutar da wani, wa la dirar, kuma kada a cutar da kai. Kenan shari'a ta ba kowa haƙƙinsa, kada ka cutar, sannan kuma kai mami kada a cutar da kai. Idan ka san wannan ka'idar, kenan babu wani ɗan droit de l'homme da zai zakkuwa ya ce maka musulunci yana cin haƙƙin mutane ko musulunci akwai danniya a cikinsa. Inna dirasat al-qawaid al-fiqhiyya, lalle karatun ka'idodi na fiqhu, tukawwinu inda al-bahithi, tana haɗawa ga mai bincike, malakatan fiqhiyatan qawiyya, ma'ana iko na fiqhu mai ƙarhi, tuniru amamahu tariqa li dirasati abwab al-fiqh al-wasi'a, tana haskaka a gabansa, tana haskakawa a gabansa a wajen karatun babubuka na fiqhu haske mai yawa kuma mai yake da suna wanda yake mai hwaɗi mai yawa. Wa ma'rifatul ahkam shar'iyya, kuma sannan za ta sanar da shi hukunce-hukuncen shari'a, wastinbatil hululi, da kuma hiddo mahuta, lil waqa'i'i, ga abubuwan da suke abkuwa, almutajaddida, wanda suke sabi, wal masail mutakarrira, da mas'aloli wanda suke maimaituwa a kowane lokaci. Abin da suke nihi shine karatun qawaidul fiqhiyya zai baka damar iya hiddo mahuta ga wasu hukunce-hukunce, almustajidda da almutakarrira. Almustajidda su ne wanda me yake da suna qadaya wanda mu'asira, ma'ana a zamanin magabata ba a san su ba, yanzu ne suka bullo. To idan sun bullo, wani hukunci ne za a ba su? Ta hanyar qawaidul fiqhiyya ne za a san wannan hukunce hukunce. Ko kuma mas'alolin da ko da yaushe suna maimaituwa, duk shekara shekara ko duk lokaci lokaci suna maimaituwa. Misali irin matsala ta azumin ranar Asabar. An gane da kyau ko? Manzo Allah ya ce la tasumu yawmas sabti illa fi mafturida alaikum, kada ku yi azumi ranar Asabar sai azumin da aka farlanta muku. To kanga wannan ka'idar, duk lokacin da ranar Arafa ta zo ranar Asabar, sai an yi ta me? Sai an yi ta kai kawo a kanta. Yanzu idan wani ya tambaye ka, malam, ya halatta in yi azumi a me da suna a ranar Arafa da ta daidai da ranar Asabar? Yanzu in kana da fikihu sai ka ce masa, yanzu kai in za ka yi azumin da niyyar Asabar ce za ka yi ko kuma da niyyar Arafa ce za ka yi? Me zai ce maka? A to sai ka ce masa al'umuru bi maqasidiha. Kai manufarka Arafa za ka yi ba Asabar ba, shi kuma manzo Allah Asabar ya ce kada yi. An gane da kyau ko? To wannan shine kenan, wallahu ta'ala a'lam. Kenan kun ga dalilin ka'ida ta fiqhu ka walwale wannan matsalar. Malai ce na huɗu, inna dirasatal qawaida tusa'idu al-faqih ala rabt al-fiqh bi abwabihi al-muta'addida. Karatun ka'idodin fiqhu yana taimaka ma masanin fiqhu akan hada fiqhu, hada ƙohohi na fiqhu wanda suke masu yawa a rarrabe, ka hada su a wuri guda, bi wahdatin mawdu'iyya. Abinda ake cewa alwahdal mawdu'iyya shine me yake da suna kaman abu ya kasance a me yake da suna a wuri guda, abin da yake rarrabe sai a yi masa wahda mawdu'iyya, a game sa a wuri guda. Ma'ana dai karatun fikihu yana sa ƙofofin fikihu da suke daban-daban ka haɗe su ta yanda ya jima'uha qiyasun wahidun, ƙiyasi guda zai iya haɗe su, mimma yusa'idu ala hifzil fiqhi, wanda wannan zai taimakawa akan haddace fikihu ko kuma kiyaye fikihu, wa dabtihi, da kuma fahimtarsa. Mala ya ce inna dirasatal qawaid al fiqhiyya wal ilmam biha, lalle karatun ka'idodi na fikihu da kuma ilmam. Al ilmam shine me yake da suna ka kewaye sani da abu, an gane ko? Al ihatatu bi ma'rifati shay shine ilmam. Wasti'abaha, shi ma dukkanin su da al isti'ab da al ilmam duk ma'anan su guda. Kenan karatun ƙa'idodin fikihu zai sanya ka kewaye sani da me yake da suna, zai sanya ka kewaye sani game da hukunce-hukunce.
Yu'inul qudat, yana taimaka ma masu hukunce-hukunce, alƙalai kenan, wal muftina, da kuma masu ba da fatawa, wal hukama, da kuma shugabanni, inda al-bahthi an hululin, a lokacin da suke bincike game da wata mahuta, lil masailil ma'ruda, ga mas'alolin da suka gitto, wan nawazil tari'a, da kuma annawazil, ma'ana wasu abubuwa wanda suke tari'a, masu zakuwa wanda ba a san su a can da ba. Bi aisari sabilin, za su ba mutum dama ya walwale wannan mas'alolin bi aisari sabilin, da mafi sauƙin hanya, wa aqrabi tariqin, da kuma mafi kusancin hanya. Ana ganewa da kyau? Sanin ka'idodin fiqihu zai taimaka ma shugabanni da alƙalai da kuma menene masu ba da fatawa a wajen ba da amsar wasu mas'aloli wanda suke sun bullo ba a san da su ba a can da. Bari mu ba da misalin uniform. An gane da kyau ko? Anko suke ce mishi da turanci ko 'yan Nigeria. Anko da Hausa me suke ce mishi? Da Hausa. In babu, ku yi muna ikhtira'in kalima. A uniform faransai ne mana, faransanci ne. Kuma in an ce anko, anko shi kuma turanci ne ko? Anko ba turanci ba ne? Hausa ce? Ana aza turanci ne. Jai to anko uniform wanda aka saba yi a nan ne. Yanzu za a zo a tambayi malami shi uniform ya halitta? An gane ko? To yanzu bari mu komo zuwa ga malaman fiqhu. Uniform ya halatta? In kace ya halatta, ka ba mu amsa, ka ba mu dalili. In kace bai halatta ba, ka ba mu dalili. Ya halatta ko bai halatta ba? To bari mu je da gaggawa don gan bata lokaci. Uniform ya halatta, malam? Suka ce ya halatta. Me dalili? An gane da kyau ko? Dalili shine babu dalilin da ya ce haramun ne. Domin malamai suka ce al-aslu fil ashiya'i al-ibaha. An gane da kyau ko? Amma ya bambanta da al-aslu fil ibaha. Kuma akwai ka'ida al-aslu fil adatil ibaha. Asali al'ada shine halacci. Shi kuma anko al'ada ce ko ibada? Al'ada ce, sai da dalilin da ya nuna haramun ce. To amma su kuma ya aka zo wajen hukumomi, su kuma suna iya su haramta ankokin. An gane ko? Idan suka lura da cewa ankokin yana jayo me? Yana jawo mafasid, yana jawo mafsada, yana jawo ɓanna. Akwai yarinyar da za ta yi zina don ta samu kuɗin me? Kuɗin uniform. Akwai matar da aurenta ma zai mutu don saboda mijinta ya ƙi mata me? Malamai kuma suke cewa tasarrufin ra'i ala ra'iyya manutun bil maslaha. Mu'amalar shugabanni da wanda suke shugabanta shine su riƙa lura da maslahar abin da ya dace da su. Malai ce mahimmanci na ƙarshe, lamma kanat alqawaid alfiqhiyyah mawadi ittifaqin bayna al-a'immati almujtahidin, da ya kasance ka'idodi na fikihu wurare ne na ittifaqi a tsakanin maluman ijtihadi, ma'ana a tsakanin manya-manyan malumai akwai wuraren da suka yi ittifaqi. An gane da kyau ko? Wa mawadi'u ikhtilafin fiha qalila, wuraren da suka samu saɓani a ciki ‘yan kaɗan ne. Da ya kasance ƙa'idodi na fikihu malumai gaba ɗaya sun yi ittifaƙi da akwai su, sun yi ittifaƙi a kansu, kuma wa'inda ma aka samu saɓani a kansu kaɗan ne. Ya ce fa inna dirasata hadhihi alqawaid, to don haka karatun wannan ƙa'idodin, turabbi inda albahithi malakat almuqarana, za ta tarbiyyantar ga mai bincike iko na almuqarana, ma'ana bambantawa bainal mazahibil mukhtalifa, tsakanin mazhabobi wanda suke sun samu saɓani. Ma'ana karatun fiqh zai taimaka maka a wajen at-tarjihu baina al-mazahib, rinjayar da mazhabobi, ra'ayukan su, wani ra'ayi ne yake inganci. Wa tuwaddihu lahu wujuha al-ikhtilafi, kuma ƙa'idodin fiqh za su bayyana maka wujuha al-ikhtilaf, inda malumai suka samu saɓani, wa asbabihi, da kuma abin da ya sama suka samu saɓanin, bainal mazahib, tsakanin mazhabobi. Biktisarin abin da yake nunawa, karatun fiqihu Karatun qawaidul fiqhiyya zai taimaka maka a wajen bambanta ɗan duma da kabewa, a wajen bambanta tsaba da tsakuwa dangane da mas'aloli na ikhtilafin malumai a wajen mas'aloli. Malami kaza ya ce kaza halal ne, kaza ya ce haramun ne, kaza ya ce bid'a ne, kaza ya ce sunna ne, kaza ya ce makruhi ne, kaza ya ce mubah ne. To ya za ka yi karin shayar da magana da ta yi inganci? Ta hanyar qawaidul fiqhiyya za ka san wannan. Bil misali yattadhi al maqal. Malamai sun samu saɓani game da me ake cewa salatu duha, sallar warha. An gane da kyau ko in ji Hausawa. Wasu malamai suka ce bid'a ce. An gane da kyau ko? Kuma suna dalili. Abdullahi bin Umar yana ɗaya daga cikin masu wannan dalili. Ake sallar walha bid'a ce, ko da yake wasu malamai suke cewa ba a fahimce sa ba ne, ba haka yake nuhi ba. An gane da kyau ko? To bayan wannan kuma suna dalili, Aisha ta ce ban taba ganin manzon Allah yayi sallar mi ba, yayi sallar walha. Sai suka ce wannan duka dalilai da suke nuna sallar walha ashe babu me, babu ita. Wasu malamai suka ce a'a, sallar walha sunna ce domin manzon Allah yayi, kuma ya tabbata a hadisai wanda suka nuna haka. Akwai hadisin Ummu Hani ta zo a me yake da suna lokacin Fathu Makka, ta isko manzon Allah yana sallar walha. To yanzu kowanne kuma da me, da dalilinsa. Yanzu wancan wanda suka ce bid'a ne su zaka bi, ko kuma wanda suka ce halal ne su zaka bi? Ba tare da son rai ba, a dalilin ka'ida wannan in ka santa zaka iya bambanta ɗan duma da kabewa. Malamai suke cewa al-muthbitu muqaddamun ala nafi, dalili mai tabbatarwa shi ake gabatarwa akan dalili wanda yake korewa. Aisha ta ce ba taba ganin manzon Allah yana mi ba, yana sallar walha. Korewa take ko tabbatarwa take? Korewa take yi. Ummu Hani ta ga manzon Allah yana sallar walha, ba ita kaɗai ba, su Ibnu Abbas da sauransu. Wannan sun tabbatar, wannan sun kore. In mun fahimci wannan ka'idar yanzu kai tsaye, in mun fahimci wannan ka'idar, sallar walha sunna ce ko bid'a ce? Domin al-musbitu muqaddamun ala nafi, mai tabbatarwa shi ake gabatarwa akan wanda ke korewa, domin shi mai korewa tana iya bai mi ba ne, bai gani ba ne. Ita ma Aisha abin da take faɗi kenan. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan kun ga yawa masu girma, a taƙaice muhimmancin sanin me alqawaidul fiqhiyya. Wallahi in ina faɗin wannan kamar sai in ji da kaina nake. Karatun ƙa'idodi na fiqh in ka yi su a wata guda, wallahi karatun ka zai yi albarka akan wanda ya shekara 10 yana karatu wanda babu fiqh a ciki, babu karatun qawaidul fiqhiyya a ciki. Ana gane da kyau ko? Za a zo a masa tambaya, ya fara tunanin wani hadisi ne, in ga wani hadisi ne, wani hadisi ne, wani hadisi ne, hadisai ɗaruruwa ya kasa tunowa. Amma ka kuma ka'idodin da ka haddace guda 30 cikin ta, sai ka samu ɗa guda wanda ta walwale maka mas'ala. Wannan shine kenan. A takaicen wannan muka kare ƙarshen mukaddima, za mu shiga a cikin kai tsaye a cikin gundarin littafin. Kenan a taƙaice wannan littafin, wannan gabar za mu zo ne ga bayanin ƙa'idodi guda biyar waɗanda ta ƙarƙashinsu ne gaba ɗayan ƙa'idodin fiƙihu suka hito. Ƙa'idodi guda biyar waɗanda ta ƙarƙashinsu ne ƙa'idodin fiƙihu gaba ɗaya suka me suka hoto. Wannan ƙa'idodin kuma kana iya haddace su a cikin baiti guda. Suke cewa khamsun muqarraratun qawaidu madhhabin lishafi'i fakun bihinna khabira. Dararun yuzalu wa 'adatun qad hukkimat, dararun yuzalu wa 'adatun qad hukkimat, wa kadha al-mashaqqatu tajlibu at-taysira. An gane da kyau, an samu nawa? An samu nawa? Uku kenan. Sai ya ce wa shakku la yurfa bihi mutayaqqinun wal qasdu akhlis in aradta ujura. Ka samu guda nawa kenan? Guda biyar. Yana da kyau ku rubuta wannan, in ka haddace shi kenan da ka tuna shi kenan. An gane da kyau, in faɗa muku rubuta ko mu wuce ba ku so? A to ke shi yasa na zo muku da alƙawar da alƙalami dan saboda kowa ya rubuta. Wannan shine kenan. Al-Imam Shafi yake cewa, me yake da suna, al-ilmu saydun wal kitabatu qayduhu, qayyid suyudaka bil hibal al muthiqa, famin al hamaqati an tasida ghazalatan wa tatrukuha bayna al khalaiq taliqa. In ka rubuta da kamanta sai ka zo ka diba ka gani. To mu je, khamsun muqarraratun qawaidu madhhabin, للشافعي فكن بهن خبيرا. خمس مقررة قواعد ضرر يزال وعادة قد حكمت، ضرر يزال وعادة قد حكمت، وكذا المشقة تجلب التيسير. نعم، وكذا المشقة تجلب التيسير. والشك لا يرفع به متيقن، والشك لا يرفع به متيقن، والقصد أخلص إن أردت أجورا. شيني الأمور بمقاصدها. نعم. To mu je. Na'am. Dararun, na barku kenan. Dararun yuzalu wa adatun qad hukimat. Dararun yuzalu wa adatun qad hukimat. Sira. Wa kadha al-mashaqqatu tajlibu at-taysira. والشك لا يرفع به متيقن، أي اليقين لا يزول بالشك. Dan saboda baitin ya je daidai ne suka juye. والشك لا يرفع به متيقن، والقصد أخلص إن أردت أجورا. نعم. والقصد أخلص إن أردت أجورا. نعم. والشك لا يرفع به متيقن، لا يرفع به متيقن، والقصد أخلص إن أردت أجورا. نعم. خمس مقررة قواعد مذهب للشافعي فكن بهن خبيرا. ضرر يزال وعادة قد حكمت، وكذا المشقة تجلب التيسير. والشك لا يرفع به متيقن، والقصد أخلص إن أردت أجورا. Mai ƙwaƙwalwa masha Allah ina ji ya ma haddace. Alƙa'idatul ula, ƙa'ida ta farko a cikin wannan ƙa'idodin. Al'umuru bi maqasidiha, al'umuru bi maqasidiha. To za mu ga malai ya ce sharhul ƙa'ida, sharhin ƙa'ida. Al'umuru jam'u amrun, shi al'umuru jam'i ne na amr, na amrun, wa huwa lafzun amun, shi kuma amrun lafazi ne wanda yake gamamme lil af'ali wal aqwali kulliha, ga ayyuka da magunguna gaba ɗaya, da ayyuka na magunguna dukkaninsu ana ce musu al'amuru. An gane da ke ko a asali. Wa min Allah Maɗaukakin sarki, thumma anzala alaikum min ba'di al-ghammi amanatan nu'asan yaghsha ta'ifatan minkum. Allah Maɗaukakin sarki yana bayani akan rikicin da mumunai suka shiga a yaƙin Uhud, sai ke cewa thumma anzala alaikum min ba'di al-ghammi amanatan, sai Allah Maɗaukakin sarki ya sabkar akan ku bayan tsanani, bayan damuwa, ya sabkar muku da amana, shine aminci. Nu'asan yaghsha ta'ifatan minkum, amincin shi daga cikin ku. Ma'ana ana wajen yaƙi kun mutum na angaje, ka san da kaga mutum na angaje wajen yaƙi a cikin me yake? A cikin me yake? Aha, domin bakin rijiya ba wurin wasan makaho ba ne ko? Kana jin karan takobi kuma kai angaje, to ka san masha Allah kana da yaƙini, kana a cikin natsuwa. To shine abin da Allah yake nihi a nan. Allah ya sauka musu natsuwa a wajen yaƙi har ma angaje suke yi. Wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum, su kuma wasu jama'a rayukansu sun sha musu kai, su ne munafukai da suka zo a wajen yaƙin, ba natsuwa. Yazunnuna billahi ghairal haqqi, suna zato ga Allah ba zato na gaskiya ba, zannal jahiliya, zato na jahilai. Yaquluna hallana min al-amri, hallana min al-amri min shay, suna cewa hallana min al-amri min shay, hallana min al-amri min shay. Hada istifhamun ko? Wannan istifham malaman balaga suna ce masa al-istifhamu lin-nafyi, ma'ana ai laysa lana min al-amri min shay, hallana min al-amri min shay, ai laysa lana min al-amri min shay, ba mu da al'amarin komi, da a ce muke da al'amarin kanmu ai da ba mu zo ba, shine ma'anan wannan. Hallana min al-amri min shay, ai laysa lana min al-amri min shay. Qul innal amra kullahu lillah, ka ce musu lalle al'amari gaba ɗayansa ga Allah ne. Kun ga aka ce al'amari, umurni da aiki duka ya shiga a ciki. Yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna lak, suna ɓoyewa a cikin zukatansu abin da ba sa bayyana maka. Yaquluna law kana lana min al-amri shay'un, suna cewa da a ce muna da wani al'amari, Na isar kanmu na sai mun ga dama ne mu huto, ma qutilna hahuna, da ba a kashe mu a nan ba. Qul law kuntum fi buyutikum, kace da a ce kuna a cikin gidajenku, labarazal ladina kutiba alaihimul qatlu ila madajihim, da waɗanda aka wajabta mutuwa akan su sai sun baro gadajensu sun je a wajen me? Sun je a wajen me? Sun je a wajen yaƙin. An gane da kyau kowa? Wannan shine kenan sha'ir yake cewa man lam yamut bisayfi mata bi ghairihi ta'addadat al asbab wal maut wahidun. In ba a kashe ka wajen yaki za dai ka mutu, domin hanyoyin mutuwa da yawa suke. Wannan shine kenan. Mala ya ce wali yabtali Allahu ma fi sudurikum, dan Allah ya jarabta abun da ke a cikin kirazanku, wali yumahhisa ma fi qulubikum, kuma dan ya tace abun da ke a cikin zukatanku. Ma'ana Allah ya san waye ya je a wajen yaƙin dan Allah. Wallahu alimun bi dhati sudur, Allah masanin abun da yake a cikin kiraza ne. Wa qawluhu ta'ala, da kun faɗin Allah madaukakin sarki, ila fir'auna wa mala'i, ku je zuwa ga fir'auna da jama'arsa, fattaba'u amra fir'auna, sai suka bi al'amarin fir'auna, wa ma amru fir'auna bi rashid, shi kuma al'amarin fir'auna ba al'amari ba ne shiryayye. Malam ya ce ai ma huwa alaihi min qawlin aw fi'lin, sun bi abun da ke fir'auna yake akai na magana da aiki, dan ya nuna mana al'amru dai ya shahi aiki da mi da kuma magana. An gane da kyau ko? Yace wala yuqsadu hadha al-ma'na huna, sai dai a nan da aka ce al'umuru bi maqasidiha ba wannan ma'anar ake nufi da aka ce al'umuru. Yace bal yuqsadu bil amri, abin da ake nufi da al'amru a nan a cikin al'umuru al-fi'lu shine aiki, wa yujma'u ala umurin, kuma ana haɗa sa akan umur. An gane, hatta da Hausa suna bambanta umurni da al'amurra. Al'amurra sun sha mishi kai, an mishi umurni. An gane ko? Kina kun gani akwai bambanci hatta ma a Hausancan. Yace wa bima anna al-fi'la huwa amalul jawarihi, ya ce amma da yake shi fi'ili aiki ne na gaɓoɓi, idan aka ce fi'ili huwa amalul jawarih, aiki ne na gaɓoɓi, fal qawlu aidan, dan haka ita ma magana yu'addu min jumlatil af'al, ita ma za a sanya ta a cikin me? A cikin aiki. Li'annahu yansha'u min jarihatil lisan, domin shi aiki yana hitowa ne daga jariha, ai daga gaba ta halshe. Kenan abin da malai yake so da aka ce al'umuru bi maqasidiha, ai al-af'alu bi maqasidiha. Idan aka ce al-af'alu, hatta magana ta shiga a ciki, domin ita ma aiki ne na baki. Wa taqdiru, ya ce dan haka yanda za a kaddara ma'anar wannan ka'idar, ahkamul umuri bi maqasidiha, hukunce hukuncin al'amurra da manufarsu ake kallo. Li'anna ilmal fiqh, domin ilimi na fiqhu, innama yabhasu an ahkamil ashiya, yana bincike ne game da hukunce hukuncen abubuwa, la an zawatiha, ba zatin su ba. Waliza fussiratul jumla, ya ce dan haka fassaratul jumla, ta fassara wannan jumlar, waliza fassarat almajallatul adliya, shi yasa almajallal adliya suka fassara alqa'idatu, qa'ida, bi qawliha, da faɗin su. Almajallal adliya wata, me yake da suna, wani littafi ne da aka rubuta a lokacin daular Usmaniyya. An gane da kyau ko? Ai kun san majalla ko? Shine review, ma'ana littafi ne wanda ya kumshi littattafai a cikinsa. Ana ganewa da kyau ko? To shine a lokacin ne aka rubuta ta. To tana ɗaya daga cikin maraji alfiqhiyya, domin majallar kawai abin da ta kumsa shine alfiqh, alqawaid alfiqhiyya da kuma al-ahkam alfiqhiyya. To shi yasa malaman fiqh suna ruju'i akan ta a wajen istishhadi da wani dalili. Yace shi yasa majallatul adliya suka fassara alqa'ida bi qawliha, da faɗin su akan cewa ya'ni anna al-hukma alladhi yatarattabu ala amrin yakunu ala muqtada ma huwa al-maqsud min dhalika al-amr. Abinda ake nufi da ka'ida shine hukuncin da akan shi ne ya ta'allaka da wani al'amari. An gane da kyau ko? Haka za ku fassara sa kai tsaye, domin in ka ce kai tarjama ma'anawiyya ba za ka gane komai ba, sai dai kai tarjama, in ka ce kai tarjama harfiya ba za ka gane da kyau ba, amma in kai tarjama ma'anawiyya za ka gane. Suka ce abin da ake nufi da ka'ida shine al'amarin da ta hanyar sani Hukuncin wani abu yake huta, shine al-hukm alladhi yatarattabu ala amrin yakunu ala muqtada ma huwa al-maqsud min dhalika al-amr. Kenan hukunci wanda shine yake bayyana manufar wani abu da aka yi, kenan ita ce ake ce ma ka'ida. Mala ya ce fa a'malul mukallafina wa tasarrufatihim, dan haka ayyukan mukallafai, ma'ana su ne baligai wanda al-ahkamu taklifiyya suka hau a kansu, hukuncin baligai wa tasarrufatihim da kuma ayyukansu. Tasarrufat da a'mal duk a Hausa haka za a fassara su. Kenan ayyukan mukallafai da tasarrufinsu, min qawliyatin, ya kasance na magana ne, au fi'liya, ko na aiki, takhtalifu nata'ijuha, sakamakon su yana bambanta, wa ahkamuha, da kuma hukunce hukuncen su a shar'iyya, na shari'a, allati tatarattabu alaiha, wanda suka ta'allaka da me yake da suna da wannan, bi ikhtilafi maqsudi shakhsi, da sabawar manufa ta wanda ya aikin, wa gayatihi, da kai makwarar manufansa, wa hadafihi, duk ma'anan su guda. Maqsud, ghaya, hadaf, akwai wanda zai bambanta mini su? Duk ma'anan su guda da Larabci. Na'am. Min wara'i hadhihi al-a'mali wa tasarrufat, a bayan wannan ayyukan da tasarrufi da yayi. Ma'ana abin da yake nufi a nan shine zaka samu mutum biyu ko mutum 10 su yi aiki guda, amma kuma kowannen su hukuncin su ya sha bamban da wani. Dan saboda me? Dan saboda niyoyin. Ana gane da kyau ko? Bayan ma niyoyin, dan saboda al-ahkamu taklifiyya kinsu. Mutum 10 su yi sallah a masallaci, sai a ce wannan sallar shi bata yi ba dan saboda mahaukaci ne, wannan sallar shi bata yi ba dan saboda bai da tsarki, wannan sallar shi ta yi domin ya cika sharuɗa, wannan sallar shi 1 cikin 10 ne zai samu na lada dan saboda babu cikakken me, babu cikakken khushu'i. Ana gane da kyau? Shine abin da me yake da suna yake nuhi a nan. Yace tunda ayyukan mukallafai sun sha bamban, don haka lokacin dole sai kasance hukunce hukuncen sun sha bamban. Kenan ka'idar da aka ba wannan, in an zo shi wannan ba ita za a bashi ba. Kenan dole ka'idodin su yi ne, dole ka'idodin su yawaita, su bambanta. Waqad qurina al-fi'lu huna bil qasdi, suka ce an hada al-qasdu da aiki a nan, fi qawlihi, a cikin faɗinsa, al'umur bi maqasidiha, an haɗa su a wuri guda. Wa bina'an ala zalika, ya ce dan haka dalilin haɗa sukin da aka yi, fanniyatul lati la taqtarinu bi fi'lin zahiri, niyyar da bata haɗu da wani aiki na zahiri ba, la tatarattabu alaiha ahkamun shar'iyya, baya ta'allaka akan ta hukunce hukunce na shari'a. Al'umuru bi maqasidiha, al'amurra da niyoyinsu ne mizanin su yake. Kenan in aka yi aiki babu niyya, babu aikin. In aka yi niyya babu aiki, malaman fikihu ba su da ta cewa a ciki. Ana ganewa da kyau ko? Aka yi niyya babu aiki, mun san kayi niyya, lana zawahir wallahu yatawalla sara'ir. Ana ganewa da kyau ko? Shine abin da yake nufi da cewa an haɗa aiki da niyya. Yace dan haka in aka samu niyya ba a samu aiki ba, malaman fiqh ba su da ta cewa a nan. Kenan sai dai mu koma wajen malaman me? Malaman aqida. Wannan shine kenan, wallahu ta'ala alam. Yace wa misalu zalika, misalin haka, law tallaqa shakhsun zawjatahu fi qalbihi, da wani mutum zai saki matarsa a cikin zuciyarsa. Ana ji da kyau? Ga wata matsala. Wani mutum zai saki matarsa a cikin zuciyarsa, aw ba'a farasahu, ko kuma ya saida dokinsa, walam yantiq bi lisanihi, sai dai bai faɗi da bakinsa ba, la yatarattabu ala dhalika al-fi'li al-batini hukmun, ya ce baya ta'allaka da wannan aiki na ɓoye wani hukunci, li'anna al-ahkam ash-shar'iyya, domin hukunce-hukunce na shari'a, ta ta'allaku biz-zawahir, ta ta'allaka ne da abun da yake zahiri. A cikin zuciyarka ka saki matarka, babu wanda zai ce ma matarka ta saku, domin babu wanda ya sa abin da ke cikin zuciyarka. Inna Allaha tajawaza an ummati, a'a, inna Allaha tajawaza an ummati ma haddathat bihi anfusaha ma lam ta'mal aw tatakallam. Ana gane da kyau? In ka ce na saki matata cikin zuciyata, in dai bai hito cikin baki ba ko kuma baka rubuta ba, sakin me?
Sakin bai yi ba. Kace na cikin zuciyarka na saida ma wani doki na, babu wanda ya sani. Dan haka in mun ga dokin nan ga wani sai mu ce ka ya sato dokin wani, dan ba mu san da ka saida mishi ba. Sai ka gayi ka saida mishi sannan mu za mu ce ka saida mishi. Shine abin da yake nihi. Kenan dai a taƙaice abin da yake nihi, abin da ake ni da al'umuru bi maqasidiha, kowanne aiki niyyarsa ake kallo. Idan niyya ta bambanta to aiki zai bambanta. Aslu hadhihi alqa'ida, asalin wannan ka'idar, ma'ana dalilin wannan ka'idar, duk ka'idar da aka kawo ma sai an kawo maka dalilin ta, ina aka cira ta. Awwalan min alkitab, na farko ka'idar dalili daga cikin Alqur'ani, qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Wa'inda aka saka za su kame kawunan su thalathata quru'in, jini ko kuma tsarki guda uku. Duk an fassara, wasu malamai sun fassara alqur'u da at-tuhur, wasu sun fassara alqur'u da al-hayd. Kenan mata, amma magana mafi inganci al-hayd ne, mai an ce at-tuhur muddakin za ta ja da tsawo. Mata wanda aka saka za su kame kawunan su har sai sun yi haila guda uku. Wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, kun baya halatta a gare su su ɓoye abun da yake cikin ma'aihinnan su, ma'aihorsu, in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, in har sun kasance sun yi imani da Allah da ranar ƙarshe. Wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalik, kuma mazajensu su suka yi cancanta da su maido da su fi dhalika, ai fil idda, a cikin wannan iddar, in aradu islaha, idan sun so yin yake da suna sulhu, ma'ana idan sun so sasanta junansu. Walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, kuma mata suna da akan mazajensu kwatankacin abin da suke da na haƙoƙi. Kenan shine walahunna, ay walahunna min alhuquqi ala alazwaji mithlu alladhi alaihinna, suna da haƙoƙi akan mazajensu kamar yadda mazajensu ma suke da haƙoƙi akan su bil ma'ruf, da kyautatawa. Walil rijali alaihinna daraja, sai dai maza suna da wata daraja, ai suna da manzilatan, wa hiya alqawama, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Amma su mata suna da wani, su maza suna da wata daraja akan mata. Wallahu azizun Hakim, Allah mabuwayi ne mai hikima. Mala ya ce dallat hadhihi al-aya, wannan ayar ta nuna ala anna azwajal mutallaqati, mazajen matan da aka saka, a haqqu bi muraja'atihinna, su suka hi cancanta da su maido su, ma dumna fil idda, matuƙar suna a cikin idda. Ana ganewa da kyau ko? Shine ma'anan wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika. Kenan sai malam ya ce bari mu ida bayanin wannan. Wa yanbaghi an yakuna dhalika bi qasdi al-islah wal khair, kuma ya dace a ce wannan niyyar da mutum zai ta maido matarsa niyya ce ta sulhu da alkhairi, wa laysa bi qasdi al-idrari, ba wai da niyyar cutarwa ba, ta'ziban, dan azabtarwa, lahunna, ga su matayen, bi tatwili iddati, ta hanyar me yake da suna jan idda, bi haythu yurajji'uha, ta yanda zai maido ta fi akhir iddatiha, a ƙarshen iddata, min at-talaqati, daga lokacin da ya sake ta, li yutalliqaha marratan ukhra, dan ya ƙara sakinta wani karo na daban, fatastaqbila iddatan jadidatan, sai ta fara sabuwar idda, fatatula bidhalika alaiha al-idda, sai dalilin wannan idda ta yi tsawo. Abinda malai yake nuhi a nan da aka ce in aradu islaha, shine yana daga cikin ƙetar da mazaje suke yi idan suka saki mace ta kusa ƙare idda, misali a ce sauran kwana 5 ta ƙare idda, sai ce ya maido ta. An gane ko? Kwana 2 kuma ya ce na sake ki, ta fara sabuwar idda, sai ta yi wata 3, sai ta kusa ƙare iddan nan kuma sai ce mi na maido ta. An gane ko? Sai ta kusa ƙarewa kuma sai ce ya sake ta, yanzu kuma shikenan. Dan mi? Wai dan ya ja lokacin kada ta yi saurin mi, kada ta yi sauran aure, shi kuma lokacin yana ƙoƙarin tara kuɗin da zai sabon aure. An gane da kyau ko? Domin kun san al'amarin mata da miji sai a hankali. Akwai wata matar in ta kunsa maka sai ka ji ina ma a ce me yake da suna Allah bai halicce ta balle ma ka ganta ka aure ta. Shi yasa an zo a fada ana hira, Kowanne na ba da labarin, ana ba da labarin mata, sai wani can cikin farin ciki ke kai, innan nisa'a rayahina khuliqna lana, su mataye fa wani turaren raihan ne Allah ya halitta mana dan saboda mu ji kamshin su mu ji daɗi. Shi kuma wani can ashe an kunso masa sharri, sai ce innan nisa'a shayatina khuliqna lana. An gane da kyau ko? Yace a mataye wasu shedannu ne Allah ya halitta mana su samu a cikin juna su rikita mu. Wannan shine kenan. A taƙaice da yawa masu girma, Allah Maɗaukakin sarki ce in baka son mace ka rabu da ita, kada ka cutar da ita. In kuma kan rabu da ita tana idda kana so ka maido ta, to kai kake da damar ka maido ta matuƙar bata kare idda ba. Domin da ka maido ta ta maido ko bata so ba, ta maido. Sai in ya kasance ita ce ba ta son kuma a wannan sai a koma sabon babi. Babin me za a koma? Alkhul'u. Namiji shike da talaq, mace ita ke da me? Take da alkhul'u. Ma'ana ta biya sadaki ko ta biya wani abu sai ka sake ta. Saniyan, muhallu shahid a nan in aradu, al'irada daga anniya ne ko? Shine ma'anan dalilin wannan ka'idar. In aradu islaha, ai in qasadu khairan, wa qad qila al-umuru bi maqasidiha. ثانيا من السنة، السنة عن عمرو بن الخطاب، عن عمر بن الخطاب، an karɓo daga Umar bin Khattab radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce innamal a'malu binniyati, lallai dukkanin ayyuka suna gudana ne da niyoyi, wa innama likulli imri'in ma nawa, kuma kowanne mutum yana da abun da ya niyya. Ma'ana kowanne mutum sakamakonsa ya ta'allaka da niyyarsa, daidai kuɗinka daidai shagalinka. Na'am, wannan hadisi kenan shine mafi girman dalili akan me? Akan waccan niyyar. Innamal a'malu binniyati, al'umuru bi maqasidiha. Ibara ce kawai aka canza, amma dai ma'anan su duka guda ne. Wannan hadisi al-Imam Shafi'i yake cewa huwa thuluthul ilm, ya ce wannan hadisi shine ɗaya cikin ukun ilimi. Ana gane da kyau ko? Shi kuma al-Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa usulul Islam ala thalathati ahadith, asalin musulunci akan hadisai guda uku ne. Yace hadithu Ibn Umar innamal a'malu binniyat, wa hadithu Aisha man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, wa hadithu Nu'man bin Bashir in al-halalu bayyinun wal haramu bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun. An ga da kyau ko? Wannan shi la ya'lamun kathirun minan nas, faman ittaqa shubuhati faqad istabra ala dinihi. Wallahi in kai aiki da wannan hadisin ka tsira. In ka nisanci shubuha to ka tsiratar da addininka. Allah ka ba mu ikon nisantar shubuha. An Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala innaka lam tunfiq nafaqatan, lalle kai ba za ka taɓa ciyar da wata ciyarwa ba, tabtaghi biha wajha Allah, kana neman yardan Allah da ita, illa ujirta alaiha, face an saka maka akanta, hatta ma taj'aluhu. Kuskure ne nan, an gane ko? Malkomil suka sake nan a shahi lamun sai a bar alifun. Hatta ma taj'alu fi fi imra'atika, a wata riwayar fi fami imra'atika, hatta abun da kake sanyawa a cikin mi, a cikin matar iyalinka. Ashe wannan yake nunawa me yake da suna wannan dalilin wannan istishhadi a wannan hadisin shine tabtagi biha wajha Allah. An gane da kyau ko? Al-ibtigha'u min an-niyya, idza kunta tabtaghi shay fa ka'annaka nawaita al-husul alayhi. In aka ce kana neman abu, ana nuhin ka kulla anniyar mi neman samun wannan abu. Kenan wannan shine dalilin me yake suna ka wannan hadisin akan cewa dalili na ka'idar al'umuru bi maqasidiha. Kenan ba za ka taɓa samun ladar ciyar da iyalinka ba har sai ka yi niyyar dan wa kake yi? Dan Allah. Akwai wanda yana yi ne dan kar ta kai ƙara gidansu ta ce ba a ciyar da ita. Ana gane da kyau ko? Akwai wanda yan dan saboda kada matar shi ta zo cikin abokai a ce matar shi kwanjaman mace ko abin da ya kama da haka. Kenan da yawa masu girma mu gyara niyoyin mu a cikin ciyar da iyali. Shi yasa duk haushin da matarka za ta baka, kada ka ce za ka kuntata mata ɓangaren abinci, dan in kai haka kenan ya nuna ba dan Allah kake ciyar da ita ba, dan ta faranta maka rai.
Kenan ta bata faranta maka rai ba, kenan ba za ka ciyar da ita ba. Allah ka ba mu ikon haƙuri. Rawa Ahmad fi musnadihi bi raqmin tan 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 min hadith Ibn Mas'ud. Na tuno da i'dadiyya. Rubba qatilin bayna as-saffaini. An gane da kyau ko? Rubba qatilin bayna as-saffaini, nan ma sun yi kuskuren dabt. Takan iya yiwuwa ka samu wanda aka kashe tsakanin sahu na yaƙi, Allahu a'lamu bi niyyatihi, wanda Allah shine mafi sanin niyyarsa. Ma'ana takan iya ka ga wani mutum ya je jihadi an kashe sa, sai ya kasance Allah ya san niyyarsa, dalilin niyyar sai Allah ya sa sa a wuta. Ana gane da kyau ko? Shine an dawo daga wani yaƙi, ana fulanun qatilun, ko da aka kawo ga wani ce fulanun qatilun, sai ce kalla, a'a, huwa fin nar, shi dan wuta ne. An gane da kyau ko? Sai manzo Allah ce kalla inni ra'aituhu fin nari li burdatin ghallaha, na gan shi a wuta dalilin wani bargo da ya sato. Ma'ana shi ya zo wajen yaƙin ne don ya samu wasu kaya da zai amfani da su. An gane da kyau ko? Kinan niyya sai ta abunga. Wannan hadisi dalili ne akan ka'idar me yake da suna anniyatu ablaghu min al'amali. Ka'ida ce babba, anniyatu ablaghu min al'amali, tana ɗaya daga cikin furu na wannan ka'idar ta al'umur bi maqasidiha. Anniyatu ablaghu min al'amali, ma'ana niyya ta yi aiki muhimmanci. Ana gane da kyau ko? Ka zo ka yi sallah a hana maka lada, ka zo ba ka yi sallar ba kuma a baka lada. Za mu ga hadisi a nan gaba. An Abi Darda yuballighu bihi annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana ɗaya daga cikin siyar da malaman hadisi suke aiki da shi a wajen me yake da suna raf'ul hadith ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan daga Abu Darda yana isar da hadisin zuwa ga manzon Allah. Man ata firashahu, akan cewa duk wanda ya zo wajen kwanciyarsa, wa huwa yanwi an yaquma, yana da niyyar ya tashi, fa yusalli min al-layli, ya salla da dare, fa ghalabathu aynuhu, sai idanunsa suka rinjaye sa, ma'ana kwana ya ɗauke sa, hatta yusbiha, har sai da ya wayi sahiya, kutiba lahu ma nawa, za a rubuta masa ladar abin da yayi ne, abin da ya niyya. Wa kana nawmuhu sadaqatan alaihi min rabbih, sai wannan kwanan ya kasance sadaka ce a gare sa daga wa? Daga ubangijinsa. Wannan hadisin ya ma yi hiddo mana wannan ka'idar, anniyatu ablaghu min al'amali. Har yanzu kuma ka'ida dalili ne akan ka'idar da suke cewa man kanat 'adatuhu fi'l alkhairi fa'ajiza an fi'lihi li'udhrin kutiba lahu ajru fa'ilihi. An ga maimaita nan ku rubuta ko? Man kanat 'adatuhu fi'l alkhairi fa'ajiza an fi'lihi li'udhrin kutiba lahu ajru fa'ilihi. Duk wanda ya kasance a al'adar sani yana yin wani aikin alkhairi, sai wani uzuri ya hana masa yin wannan aikin, yana da niyyar yayi, to za a rubuta masa ladar kamar yayi ne, kamar yayi wannan aikin. Wannan ka'ida tana shiga a wurare masu yawa. Ana gane da ke ko? Na'am, li uzrin, sai da aka alamu ta'lil, sai da uzuri. Kenan misali kana so ka tashi kai qiyamul laili a ƙarfe 3 na dare, kuma ba kwanta ba sai ƙarfe 1, da Allah ka so kai wannan sallar? An gane da kyau ko? Ko kuma ka san ka gaji, kana so ka tashi kai sallar asuba, kuma kana da rebe, kuma ka kisa rebe ke, da Allah kana da uzuri? Ba ka da uzuri. An gane da kyau ko? Domin ka san in ka sa rebe za ka tashi, amma baka sa rebe kin ba. Kenan wannan kayi abin da ake ce ma alhiyal. Malamai suke cewa kuma alhiyalu fi shar'i batila. A cikin ibada in kai dubara, to wannan dubarar ba za ta amfana maka da komai ba. Na'am. Mala ya ce fa hadhihi al-adillatu wa ghayruha, wannan dalilan da wanda ba su ba, tadullu dalalatan wadihatan, suna nuni qarara ala anna mizan al-amali, akan cewa ma'aunin aiki huwa niyyatu wal qasd, ita ce niyya da manufa, wa laysa mujarradi surat al-amali, ba wai kawai ba sura ta aiki, wa hay'atihi, da kuma yanda aka yi sa. Ana ganewa da kyau ko? Na'am. Ina tsammani awa guda ta yi wadda ya kamata Mu ba da hili na tambaya minti 7 ko 5 haka, sai mu ce a gaba. Gani ko ha a kare ka'idar. Na. In akwai wani istifsari ko kuma istifsali. Na. In babu kuma sai mu wuce gaba. Na. Ina ji kamar nan an riga ko? Na. Na. Mahallu shahid kin in aradu islaha. An gane ko? Ai mun yi bayanin sa, muka ce al-irada daga anniya ne ko? Wannan in aradu islaha shi shine istishhad kin. Shine istishhad kin na ai in nawaw islah, in nawaw salahan. In qasadu salahan. Na'am. Na'am, akramakumullah, tafaddal.
وليس مجرد الصورة، صورة العمل والهيئة.
Na'am.
بين الصورة والهيئة.
Alfarqu bayna as-sura wal hay'a. As-sura shine imajikin abu. Ana gane da kyau ko? Kamar abun. Hay'a shi kuma daga aikin abun ne. An gane da kyau ko? Yanzu wani ya zo yana karatun Qur'ani. Akwai suratuhu wa hay'atuhu. Surarsa ga yanda yake. Hay'arsa zamne yake yana ɗan haka yana karatu. An gane ko? Shine hay'arsa. Wannan shine kenan. Kenan wannan ne duka dai me yake da suna? Me yake da suna ijtihadi ne. Allahu ta'ala a'lam. Na'am. Na'am.
الفرق بين النية والطلاق على على سبيل المثال الكتاب.
Na'am.
لما قال المثال على ذلك لو طلق الشخص زوجته أو ضاع فرجه ولم
Na'am. نعم، ينطق. نعم.
ولكن في النية طلق ولكن ما نطق عن ذلك.
نعم.
ثم الآن إنما الأعمال إذا ما الفرق بين هؤلاء؟
بالنيات. الفرق هو أن النية يتبعها عمل. Anan malamai sun kawo shi ne istishhadi akan kai in an tambaye ka wani hukunci ne za ka yi a matsayinka na malamin fikihu. A matsayinka na malamin fikihu kana aiki ne da zahiri, ba aiki da mi ba, ba aiki da batini ba. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Kenan a matsayinka na faqihi in aka tambaye ka mutum ne ya saki matarsa cikin zuciya, saki yayi ko bai yi ba, sai ka ce a saki bai yi ba tunda bai hiddo abun ba. An gane da kyau ko? Domin shi a ɓangaren niyya yana daga cikin hadithun nafs. Shi kuma manzo Allah ya ce inna Allah tajawaza an ummati ma haddathat bihi anfusaha ma lam ta'mal aw tatakallam. Ana gane da kyau. Kayi niyyar kai zina sai ka fasa, amma shi ma akwai sharadi domin li kulli qa'idatin mustathniyat. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Wannan shine kenan, wallahu ta'ala a'lam. Akwai bambanci kuma wataran tsakanin da al'am da anniyatu da al'azm. Al'azm shine anniyatu ma'al iqdami ila shay. An gane da kyau ko? Al'azm shine kayi niyan abu kuma kama tahiyinsa, shine al'azm. Shi yasa suke cewa anniyatu yutlabu fiha al-jazmu la taraddud. Yana daga cikin ka'idodi na al'umuri maqasidiha. Niyya ana buƙatar jazm a cikin ta banda taraddudi. Lokacin da mutum ya ce ya saki matarsa a cikin zuciya, kamar yana taraddudi ne. Ana gane da kyau ko? Amma da ya hito ya gai, shikenan a wannan lokacin abin ya tabbata. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am. Za mu ci gaba. Malai ya ce wal maqsudul ahammi wal maqsudul ahammu alladhi li ajlihi shuri'at niyya. Manufa mafi mahimmanci wadda dalilinta aka shar'anta niyya, na farko tamyizul adati anil ibadat. Ana gane da kyau ko? Bambanta ibada da aiki. Tamyizul ibadati anil adat ko? A tamyiz haka ne, tamyizul ibadati min al adat. Shi ma wannan asalin sa ka'ida ne. Anniyatu tumayyizul adat, tumayyizul ibadat anil adat.
An gane da kyau ko? Anniyatu tumayyizu al-ibadat anil adat. Niyya tana bambanta ibada da al'ada. Mala ya kawo misali, ya ce kal wudu'i wal ghusli, kawan misalin wanka, arwala da wanka. Ya taraddadu baina tanzifi wat tabarrud. Wannan wanka da arwala yana kai kawo ne tsakanin at-tanzif, tsarkakewa, wat tabarrud. An gane da kyau ko? Shi kuma at-tabarrud shine dan sanyayawa. Misali, ka hito daga cikin rana sai ka, misali ga azumi, wasu zuba ma jikin su ruwa. An gane ko? To wanka da arwala kusan haka ne, tsarkakewa da sanyayawa. Wal ibada, kuma akwai ibada a ciki. Fanniyatu tumayyizul murada minhu. To niyya ita ce za ta bambanta wankan da kayi dan tsabta ne ko dan ka ji sanyi sanyi ko dan ibada ne. Arwallar da kayi, a'a, dan kawahunka sun yi kura ne da hannuwa shi yasa ka dan wanke da sauransu, ko kuma a'a, kayi ne dan kai ibada. Ana gane da kyau ko? Shine anniyatu tumayyizul adati an ibadat, ko tumayyizul ibadat an al'adat. Malai ce wal imsaku anil mufattirati qad yakunu lil himyati wat tadawi. Kamewa daga al mufattirat shine abubuwan da suke walwale azumi. Qad yakunu, yana iya kasance lil himya. Al himya shine regime. Ana gane da kyau ko? Turawa sun san regime shine ma'anan dan rage kiba. Mutum zan yi kwana 2 ban cin abinci dan saboda in rage kiba. Turawa suna yin shi. Wattadawi, dan kuma magani. Akwai ɗaya daga cikin malaman Turai da yake cewa da a ce ana amfani da azumi wajen warakarwa, ya ce da cututtuka da yawa sun a suna sun waraka dalilin azumi. Aw li adami alhajati ilayhi, ko dan kuma kawai ba ma ka buƙatar abinci ne shi yasa kai ini gaba ɗaya baka ma ci abincin ba. Wan niyyatu tumayyizu zalika, niyya ita take bambanta wannan. Mutum biyu tunda asuba ba su ci komai ba hammare ce, wannan ya samu lada, wannan kuma ya tashi a tutar babu. An gane da kyau ko? Dan me yasa aka ba wannan ladar? Shi yayi ne dan me yayi azumi yasa ya kame. Shi kuma wannan bai samu abin da zai ci ba ne shi yasa bai ci komai ba. Ana gane da kyau ko? Ko kuma a baya shawar abincin ne. Wal julusu fil masjidi, kenan niyya ita za ta bambanta wannan. Wal julusu fil masjidi kad yakunu lil istirahati wa kad yakunu bi qasdi al i'tikaf. Zama a masallaci yana iya kasancewa da niyyar hutawa. An gane da kyau ko? Ko kuma musamman in masallaci ne masu kilim, ko kuma da niyyar itikafi. Wan niyyatu tumayyizu zalika, niyya ita za ta bambanta wannan. Wannan ya zamna masallaci ya samu lada, wannan kuma wataran ma ya tashi ma da zunubi ko ba da lada ba. Tunda wanda ya zauna masallaci na takulla sallah, a shiga WhatsApp, a shiga Facebook, a kalli wagga gata nan da tsiraici, a saurari wagga music, to kaga ba abin da zai tashi in ba zunubi ba. Allah ya kare mu. Wa daf'ul mali lil ghairi, misali na gaba, ba da dukiya ga wani. Idan aka ce dukiya ba ana nufin kuɗi ba kawai. An gane da kyau ko? Almalu ma tamilu ilayhi nafs, duk abin da rayuwa take so ana ce masa almal. Ana gane da kyau ko? Komai inda rayuwa tana so almal ne, ba sai kuɗi ba kawai. Kad yakunu hibatan, takan iya ya kasance dan kyauta ne, aw waslatan, ko kuma a'a kana neman wata saduwa ce, ma'ana kana neman ƙulla alaƙa ce, shine wasla daga silatul rahim, li ghardin dunyawi, dan saboda wata manufa ta duniya. Wa kad yakunu qurbatan, yakan iya kuma ya kasance dan neman kusanci ne zuwa ga Allah, kazzakati kaman zakka, was sadaqa da sadaka, wal kaffara da kaffara. Wan niyyatu tumayyizu zalika, niyya ita za ta iya bambanta wannan. Bil misali yattadhi al maqal. Wannan ya ba 'yan agaji mota, wannan ya ba 'yan kokowa mota. Ayyuba ma fi sabilillah, zahiran zahiran lana zawahir wallahu yatawalla sara'i. Ayyuba ma fi sabilillah, wanda ya ba 'yan agaji ko abin da ke ba ne, ka san dai wanda ya ba ɗan kokowa mota ba da Allah ya bashi ba. A gaya da kyau ko? Domin wannan i'ana ce alal ithmi wal udwan, wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Wazabhu qad yakunu bi qasdi al akli, yanka takan iya kasance da niyyar ci. Wa kad yakunu littaqarrubi bi iraqati dima, yakan iya kuma ya kasance dan neman kusanci ga Allah ta hanyar zub da jini. Wan niyyatu tumayyizu Zalika wa ma nahnu an zalika bi ba'id. Ko an yi layya, akwai wanda nama dai suka yanke. Fa shuri'at an-niyyatu litamyizul qurbi min ghayriha. Dan haka an shir'anta niyya dan ta bambanta ibada da wadda ba ita ba. Ku riƙe wannan ka'idar, an-niyyatu tumayyizu al-ibadat 'anil adat. Na biyu, tamyizu, daga cikin manufar niyya, tamyizu rutabil ibadati ba'diha an ba'din, bambanta matsayin ibada sashe akan sashe. Ana gane da kyau ko? Ya ba da misali, ya ce fal wudu'u wal ghuslu was salatu, wanka, arwalla da wanka da sallah, was sawmu da azumi, wa nahwuha da makamantansu, kad yakunu fardan, yana iya kasance an yi ne dan yin farilla, wa nadhran, yakan iya kuma ya kasance dan yayi alwashin zai yi wata sallah ne, wa naflan, yakan iya kasance yayi ne dan yayi nafila, wa tayammumu da taimama, kad yakunu anil hadathi, takan iya mutum yayi ta ne dan saboda hadasi. An gane da kyau ko? Awil janaba, ko kuma dan saboda janaba, domin ita taimama badlun ce anil ghusli wal wudu. An gane da kyau ko? Taimama maimako ce ta wanka da arwalla. Janaba ta kama ka, babu ruwa, me za ka yi? Taimama za ka yi. Idza ta'azzara al-aslu yusaru ila al-badl. Ita ma wannan ka'ida ce, idza ta'azzara al-aslu yusaru ila al-badl. Me asl? Shine kai wanka, babu ruwa. Me badl? A taimama. Shine idza ta'azzara al-aslu yusaru ila al-badl. Yace haka taimama kana iya ka zo ka yi ta da niyyar dan babu ruwan arwalla ne, kana iya kuma ka yi ta da niyyar dan babu mi ruwan wanka, dan ka samu janaba. Sai ya ce wanni, ya ce fanniyatu fa shuri'atin niyyatu wa suratuhu wahida, kuma ita taimaman duk guda ce. An gane ko? Sai dai niyoyin nata niyyami ya bambanta ta. Yace fa shuri'atin niyyatu li tamyiz rutabil ibadat, da haka sai aka shar'anta niyya dan bambanta matsayi na ibadu ba'diha an ba'din, sashe akan sashe. Kenan manufa ta biyu ta niyya shine ta bambanta ibada daban-daban, ibada wadda take iri ɗaya ce amma sai niyya ta zo ta bambanta ta, kamar yadda aka ba misalin arwalla, ka yi dan farilla ko dan nafila, taimama ka yi dan janaba ko dan hadasi. Shi ma wannan ka'ida ce daga cikin ka'idodin da suke hitowa daga wannan ka'ida ta asal al'umuru bi maqasidiha, suke cewa an-niyyatu tumayyizu al-ibadat ba'daha an ba'd. An gane da kyau ko? An-niyyatu tumayyizu al-ibadat ba'daha an ba'din, niyya tana bambanta ibada sashen ta akan sashi. Na'am. Mala ya ce abwabul fiqh allati jarat fiha hadhihi alqa'ida, ƙohohin fiqihu wanda a wannan ka'idar ta gudana akai, ƙohohin fiqihu wanda wannan ka'idar take shiga a cikin su. Tajri hadhihi alqa'idatu fi kathirin min al-abwab al-fiqhiyya. Mala ya ce wannan ka'idar tana gudana a cikin diyawa daga cikin ƙohohi na fiqihu, kai zaka ma iya cewa gaba ɗayan ƙohohin fiqihu. An gane ko? Niyya tana gudana a ciki. Awwalan, na farko, tajri fil mu'awadat, shine ma ya ce mithlu. Awwalan, na farko, tajri fil mu'awadat. Abinda ake ce ma al mu'awadat huwa al akhdhu wal ata, shine al mu'awada, al akhdhu wal ata, tana shiga a cikin al mu'awadat, ma'ana za mu iya cewa kasuwanci, wa tamlikatil maliya, da kuma mallakar da dukiya ga wani, kalbai'i, kaman saye da sayar, kaman sayarwa, wa shira'i, da kuma saye, wal ijara, da haya, was sulhi, da sulhu, wal hibati, da kyauta. Fa innaha kullaha inda itlaqiha, domin wannan abubuwan gaba ɗayan su in aka gaye su, tufidu hukmaha, suna ifadar, suna fa'idantar da hukuncin almu'awadata ne. Ku gaya min cikin wannan abubuwan wanne ne ba almu'awadata ba? Domin ce almu'awadat huwa al-akhdhu wal ata. To me ba almu'awadat ba a nan? Anniya, kasuwanci, saye, haya, sulhi, Me yake da suna, menene? Sulhu. An gane ko? Da kuma alhiba. As-sulhu, ya ce as-sulhu, kun yarda da haka? A akwai sulhun da ai sai an ba da wani abu sannan ai sulhu, ko baka san da haka ba? Bayan wannan kuma idan aka ce al-mu'awada, bai ta'allaka ba kawai da kuɗi. A sulhu za ku iya sakar, za ku iya ba da wani entiran ku ne. An gane da kyau ko? Su ma su ba ku wani entiran su. Kenan daga shi ma ne daga cikin al-mu'awada. Mala ya ce wa huwa al-atharu al-mutarattabu alaiha min at-tamliki wat-tamalluk, shine tasirin da yake ta'allaka da ita na at-tamlik. At-tamlik shine mallaka, wat-tamalluk da kan mallakar ma wani, ka ba wani. Shi dai ne al-akhdhu wal mu'awada, al-akhdhu wal ata. Lakin idza qarana biha ma yukhrijuha an ifadati hadha al-hukm, sai dai idan aka hada wannan abubuwan, wannan al-mu'awada kin, wannan al-akhdhu wal ata kin, da wani abu wanda yake hutar da ita daga wannan hukuncin, wa zalika misali kal hazal, kaman wasa, wal istihza da izgili, wa ghairi zalika da wanda ba wannan ba, fa innahu yaslubuha ifadata hukmaha al-madhkur, to yana amshi mata hukuncin da aka ambatar mata. Ana gane da kyau ko? Aka ce al-akhdhu wal ata, al-akhdhu wal ata shine dukkanin wannan abun da aka zama suna shiga a ciki. To amma niyya tana iya sawa su hita daga wannan hukuncin. Shine kawo misalu zalika, misalin haka, law ba'a insanun, da a ce wani mutum ya sayar, aw ishtara, ko kuma ya saye, wa huwa hazilun, alhali cikin wasa ne yayi wannan, fa innahu la yatarattabu ala aqdihi tamlikun wala tamallukun, ba zai ta'allaka ga wannan kasuwancin da aka kulla ba mallaka ko kuma mallakarwa ko kuma mallaka. Li'anna al-maqsada huna, domin manufa a nan, laysa huwa al-bai'u, ba shi ba ne kasuwanci, al-mufidu li tarattubi atharihi alaihi, wanda yake hukunta hukuncin ya ta'allaka a kansa. Abin da yake nufi a nan shine, mutum ne ya ce wani na saida ma salulata, shi kuma a niyyarsa wasa ce yake yi. To wannan niyyar da ya ta wasa ce yake yi, shi kenan ba za ta hukunta mi ba kasuwanci. Ana gane da kyau ko? Wani na baka wanga abun, na baka wanga abun, kai da ma ka ja wannan dariyar me yake yi? A wasa ce yake. Kenan wannan wasan tunda niyyar shi wasa ce, ba za ta mi ba, ba za ta mi ba, ba za ta hukunta wannan ba. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan abin da yake nihi. Hatta a wajen kasuwanci niyya tana kasuwanci da kyauta da bayarwa, duka niyya tana shiga a ciki. Saniyan tajri fil wakalat, niyya tana shiga a wajen alwakalat. An gane ko? Shine wakiltawa. Faminha ma law wakkala insanun, ana lokacin ya kusa, za mu yi da sauri don mu kare wannan wurin. Faminha ma law wakkala insanun ghayrahu, daga ciki misalin da a ce wani mutum zai wakilta waninsa bishira'i farasin mu'ayyanin, akan ya so masa wani doki sananne, aw nahwihi, ko abin da ya kama da haka. Fashtara wakilu farasan, sai wakili ya so wani doki. Fa fihi tafsilun, ya ce to a wurin nan akwai rarrabewa. In kana nawa shara'ahu lil muwakkili, idan ya kasance niyyarsa da ya so dokin nan dan wanda ya wakilta sa ne, aw adafa al-aqda ila darahim al-muwakkili, ko kuma ya jingina kulla, ya jingina kasuwanci ne, ko ya jingina sayan ne zuwa ga kuɗin wanda ya wakilta sa, ya ka ushira'u lil muwakkili, to sayan zai kasance an so sa ne kenan dan me? Dan wakilin. Ana gane da kyau? Yace wa inna wa shira'a li nafsihi, idan ya so dan kansa, aw adafa al-aqda ila darahim nafsihi, ko kuma ya jingina sayan, ya jingina kasuwanci. Idan aka ce al'aqd ana nufin kasuwanci a nan, ya danganta da babin da ya zo. Idan ya jingina sayan da yayi zuwa ga kuɗin kansa, ya ka ushira'u li nafsi, sai kasance sayan dan nasa ne, sai kasance abin da ya so kenan nasa ne. Wa kaza law adafa al-aqda ila darahima mutlaqa, haka kuma idan ya jingina sayan zuwa ga kuɗi wanda ba na wancan ba ne wanda ya wakilta sa, kuma ba nasa ba ne misali. Yace fa innahu idza nawa biha darahim al-muwakkil, idan yayi niyyar Ya saye ne da kuɗin wancan, ya ka ushira'u lil muwakkil, to sayen zai kasance na wanda ya wakilta sa. Wa in nawa biha darahima nafsihi, idan yayi niyyar a ya saye shi ne da kuɗin kansa, ya ka uli nafsihi, zai faɗi a kansa. Abin da yake nuhi shine, na wakilta Malam Abdul Nasir ya so mini moto, na ba shi kuɗi ya so mini moto. Yanzu ya je kasuwa sai ya so moto. To yanzu kai tsaye ba za a ce ba moton nawa ne dan ya sayo, an gane ko? Sai an tambaye sa, da niyyar wa ka so moton, da niyyar ni ka soma ko kuma akan ka soma? An gane da kyau ko? Niyya ta yi tasiri ko ba ta yi ba? A ta yi tasiri. Haka kuma kuɗin da na basa ba da su ya tafi ba, amma da ya tafi saye da niyyar kuɗin da na basa ne, an gane ko? To yayi. Amma idan ta yi da niyyar ba da kuɗin da na bashi ba, kenan ya ta'allaka dai da niyyarsa. Wannan shine kenan, wallahu ta'ala a'lam. Saniyan, tajri fi ihraz al mubahat. Wannan ka'idar tana gudana a cikin ihraz, huwa tamalluk, ihrazul mubahat tana gudana a wajen mallakar abin da yake mubah, ma'ana wanda kowa yana iya mallakarsa. Malai ce al-ihrazatu, abin da ake cewa al-ihrazat, hiya istimlakul ashiya'il mubaha, shine mallakar abin da yake halal, ma'ana wanda ba na kowa ba ne. Fa inna niyyata wal qasda shartun fi ifadatiha al milk, domin niyya da manufa sharaɗi ne na ta fa'idantar da ka mallaki abin. Abin da ba na kowa ba ne, sai in ka yi niyya ne zai zamantowa naka. Misalu zalika, misalin haka, ku ji wani misali mai ɗamun kai. Law wada'a shakhsun ina'an tahta al-matari, da a ce wani mutum zai ɗora, me yake da suna, wata ƙwarya ko wata roba ko wani kwano ƙarƙashin ruwan sama da suke zuba, wata jama'a fihi ma'un, sai ruwa suka tattaru a cikin wannan kwanon. Fa idza wada'a dhalika al-ina, idan ya kasance da ya ɗora wannan kwanon, an gane ko, bi kasdi jam'il ma'i, da niyyar ya tattara ruwa ne, wa ihrazihi, ya mallake sai ya amfani da shi, yasbahu malikan lahu, to zai kasance wannan ruwan nasa ne. An gane da kyau ko? Yace fafil, nan kuskure ne, fafil halati hadhihi, to a wannan halin, law ightasaba al-ma'a ahadun yadmanuhu, da a ce wani zai ɗauki wannan ruwan ya amfani da su, to da sai ya biya shi wannan ruwan, dan ruwan nasa ne. An gane da kyau ko? Yace wa amma idza kana qad wada al-ina'a bi qasdi ghaslihi, amma idan ya kasance ya aje kwanan ne da niyyar kwanan ya wanke, ma'ana ruwan sama in sun bigi kwanan ya wanke, an gane ko, la bi qasdi jam'il ma, ba wai da niyyar ya tara ruwa ba, wa akhadha ahadun, sai wani ya zo ya ɗauki ruwan ya yi amfani da su ya aje mishi kwanan shi, la yadmanu, wannan mutumin ba zai biya sa ba. An gane ko? Li'anna sahibal ina'i, domin shi mai kwanan, lam yamlikil ma'a, ruwan ba su kasance nasa ba, li adami sabqi niyyatin, domin bai riga yayi niyya ba, minhu, lokacin da ya aza wannan, li ihrazihi, da saboda ya mallaki wannan. Ba sai ko ana gane da kyau ba. Lokaci alwaqtu yudahimuna la sharahna akthar. Kadhalika as-sayd, haka a wajen farauta. Falau waƙa as-sayd fi shabakati insanin, da a ce waƙa as-saidu, a me yake da suna, kihi misali, zai waɗa fi shabakati insani, an gane da kyau ko, a cikin me ake cewa shabaka, wannan raga-ragar, na'am. Da a ce kihi zai faɗa a cikin, mun ba da misalin domin an ce said, komi yana shiga a ciki, duk abin da ake farauta, kullu ma yusadu yadkhul fi dhalika. Kenan da a ce zai faɗa a cikin wannan ragar, ma'ana tarko ko raga da yayi ta wani mutum, aw hufratin, ko kuma wani rami, min ardihi, ta wannan ta ƙasar wannan mutumin, yunzar, za a diba. Fa in kana nashara shabaka, idan ya kasance ya shihida wannan, me yake da suna, sangen ne ko wannan tarkon ne, aw hafara al-hufrata, ko kuma yayi rami, li ajli istiyad, dan saboda yayi horauta, bihima, da su, fa inna sayda milkuhu, to wannan lokacin abinda aka horautan zai kasance mallakarsa, wa laysa li ahadin an ya'khudhahu, kun babu wanda yake da dama ya ɗauki wannan abu. Wa in kana nashara shabaka, idan ya kasance ya shahida wannan tarkon ne, litajfifiha, Dan ya bushe, musamman in mun ce raga, tunda ita ana shanya ta ta bushe. Aw hafara al-hufrata, ko kuma yayi rami, la li ajli al-istiyad, ba dan yayi farauta ba, fa innahu la yamlikuhu, to ba zai mallakar abun nan ba. Wa li ghairihi an yastamlikahu bil akhdhi, kuma waninsa yana da damar ya kama wannan abun yayi amfani da shi. Bil misali yattadhi al maqal. Ku ne kuna wasar halbi, sai ka halba kibiya, li husnil haz, sai ta halbo barewa bata mutu ba, domin in ta mutu wannan kuma ai babu ma mai dama, tunda ba dan farauta akai ba. Ya halbo farauta, ya halbo me ake cewa barewa, barewa ta faɗi bata mutu ba. Sai wani mutum ya tsinka ta kawai, sai ya zo ɗauki barewar, ya zage kibiya ya aje. Sai kuka zo kuka isko ɗan kibiya a wajen barewa. A wannan lokacin wanda ya ɗauki barewar tashi ce, ku ba taku ba ce, dan ba ku yi da niyyar mi ba, da niyyar farauta, ba ku yi da niyyar mallakar wannan dabbar ba. Al'umuru bi maqasidiha, kina hatta a cikin farauta tana shiga. Rabi'an, na ƙarshe ce tajri fi damanati wal amanat. Wannan ka'idar tana gudana a wajen ad-damanat. Wajen mubah akwai wata ka'ida mai muhimmanci, ita ma tana shiga a cikin al'umur maqasidiha. Suke cewa al-mubahatu tanqalibu ibadatun bin niyyati salihat. Abin da yake mubah asali ba za a baka lada ba, za a baka zunubi ba, yakan iya rikice ya koma a baka lada, amma in kai niyya mai kyau. Bil misali yattadhi al maqal. Mutum ne ya kwanta da niyyar ya huta dan ya tashi ya kiyamul laili, wannan kwanan da yake har ya holka ana rubuta masa ne lada, dan ya jingina kwanan da me, ya jingina kwanan da me, ya jingina kwanan da ibada. Ana gane da kyau ko? Za ka ci abinci, kai zan ci wannan abincin dan in ji ƙarhin tashi da azumi gobe, ko kuma dan in ji ƙarhin tahiya karatu, to wannan abincin da kake za a baka lada a ciki, domin alwasailu laha ahkamul maqasid. Wannan ka'idar ina ji ta daure ko kai ko daura ta gaba usul fiqh za mu sa shi wannan ka'idar musamman a wajen usul fiqh za ku gane ta da kyau. Malai ce rabi'an tajri fi dhamanat wal amanat, tana gudana a wajen ad-damanat. Ad-damanat shine biya, an gane ko? Ba a cewa ramko, domin shi ramko ya ta'allaka da bashi ne. Ad-damanat, ka hallaka wani abu to sai ka biya shi. Man atlafa shay'an fa alaihi damanuhu, duk wanda ya lalata wani abu sai ya biya sa. To daman wal amanat da amana. Wa masailuha kathiratun jiddan. Mas'alolin daman, ramko ko biya da amana suna da yawa. Na farko al-luqta, shine tsintuwa. Fa in iltaqataha multaqitun bi niyyati hifziha, idan mutum yayi tsintuwa dan da niyyar ya riƙe wannan tsintuwar, an gane da kyau ko? Bi niyyati hifziha li malikiha, dan ya kula ma mai ita wannan abin da ya tsinta, kanat amanatun, to wannan zai kasance amana ce a gare sa. La tudmanu, in ta lalace ba zai biya ba, illa bi ta'addi, sai idan ya wuce guna da iri. Wa in iltaqataha, idan ya tsintu wannan tsintuwar, bi niyyati akhdhiha, da niyyar ya ɗauke ta ya mallake ta, li nafsihi, ga kansa, kana fi hukmi al-ghasibi, to yana a matsayin hukuncin ɗan ƙwace. An gane da kyau ku? Fa yadmanu, to dan haka zai biya, idza talafat fi yadihi, idan ta lalace a cikin hannunsa, bi ayyi suratin kana talafuha, ta kowace sura ce lalacewar ta kasance. Wal qawlu lil multaqiti, kuma magana wadda za a aiki da ita ta wanda ya tsintuwa ce, bi yaminihi, da rantsuwarsa, na rantse a cikin kuskure ne ta lalace, to za a yi aiki. Aha, bi yaminihi fi niyya kenan, dangane da niyyarsa, in ya ce na rantse da niyyar kaza na yi, to da rantsuwarsa za a yi amfani. Law ikhtalafa fiha, da za a ce za su samu saɓani a ciki. Abin da yake nufi da wannan misalin, wanda shine na ƙarshe, shine kai ne akan hanya kaga raƙumi na yawo, ya halatta, manzo Allah ya ce ana rantsa ana tsintuwar raƙumi, a sai ka ce kai bari in kama raƙumin ga in kula mai shi da shi in har in ya zo. Idan ka kama shi da niyyar zaka kula mishi da shi, an gane da kyau ko? Kuma tabbas da niyyar zaka kula mishi da shi ne, To sai aka zo wannan raƙumin kuma a hannunka sai ya salwance ya mutu. An gane da kyau ko? To a matsayin amana raƙumin yake a hannunka, in ya mutu za a duba akwai sakacinka, baka bashi abinci ne ya mutu, ko kuma ɗaure shi kai a wuri marar iska har ya mutu. Domin suke cewa al'aminu la yadmanu illa idza farrata aw qassara, ka'ida ce. Wanda aka ba amana in abu ya lalace ba zai biya wannan abun ba sai in yayi sakaci. An gane da kyau ko? Al'aminu la yadmanu illa idza farrata aw qassara, sai yayi sakaci. Sannan idan ya kasance da sakaci to sai ka biya. To a'a, kawai ka ga raƙumi akan hanya, ba ma raƙumi ba, abinda ma ya halatta a yi tsintuwarsa, ka ga kuɗi akan hanya ko ka ga salula akan hanya, kawai sai ka ɗauki wannan salular kuma kai tsaye kai da niyyarka, ba wai dan ka nemi mai ita ba, kawai kai da niyyarka ka samu, shi kenan ta zama halak malak taka, ko mu ce haram haram taka. Allah gane da kyau ko? Domin innamal a'malu al'umuru bi maqasidiha. To a wannan lokacin kai barawo kake, ba mai bi ba, ba mai tsintuwa kake ba. Amma in dan kai shela ka ɗoka, to wannan lokacin kuma al'umuru dai har yanzu bi maqasidiha. A ƙarshe ma ne cewa hunaka abwabun ukhra kathiratun, akwai wasu babubbuka na daban masu yawa, tandariju ahkamaha, wanda hukunce hukuncensu suna gudana tahta hadhihi alqa'ida, ƙarƙashin wannan ka'idar ta al'umuru bi maqasidiha. Walakinnana naktafi ma zakarnahu, malai ce sai dai za mu takaita ga abin da muka zano, ma al-i'radi an dhikri al-mustathna minha, tare da kawar da kai game da ambaton al-mustathna minha, wanda suke da almustasnayata a ciki, wanda shi ma mun yi bayanin shi a can baya, khashiyatal itala, don tsoron jan me yake da suna littahin, allati la yaqtadiha al-maqam, wanda wannan wurin ba zai bar mu yi damar haka ba, domin an ce lil mubtadi'ina ko na yan farko ne kenan. Yace in mun fara da bayani kenan manufa ba mu same ta ba. Yan uwa masu girma, kamar yadda ya faɗi, wannan ka'idar tana da ka'idodi masu yawa a ƙarƙashin ta. Da lokaci ya isa, akwai ka'idodin da na so mu dan zano, mai lokaci bai zai sama, malaman mu suna nan kuma. Amma ni a yau an shiga haƙina, domin yanda muka yi ne a awa 2 zan yi, yanzu kuma ina da awa 1 da minti 40. In ma a bani dama in ida, ko kuma a yi min alƙawarin gobe za a bani dama in cinye minti na guda 20. Na'am, babu matsala ko a yanzu ko sai gobe?
Allah zai kai mu da
To Allah ya kai mu da rai. An gane da kyau ko? Na tabbata da ma ɗalibai ba za su bari ba sai an biya ni haƙƙi. Wannan shine kenan. Inda muka samu daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta muna. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. A ƙarshe muna maraba da Sheikh Sanusi hafizahullahu ta'ala. An yi tashrifin mu sosai da wannan halartan, domin a nan mafi yawancin duk matasa ne. Idan muka samu lattiza a gaban mu, za mu ƙara jin ƙwarin gwiwa. Innal umura idan shubanu dabbaraha, subhanallah, ya ne ma baitin yake? Na mace yanda baitin yake ya shige mini. Yace al'amurra idan kasance matasa ne zalla yawa, innal umura idan shubanu dabbaraha duna shuyukhi tara fi ba'daha khalala. An gane da kyau ko? Al'amarin ya kasance matasa ne zalla masu ɗumin kai 'yan bana bakwai, to za ka samu akwai, za a samu tangarɗa. Amma idan akwai littiza suna wajjahawa, to za ka gani abin ya tai daidai. Ya samu muna alfahari da su a cikinmu, kuma muna fatan Allah ya ƙara musu tsawon rai don mu riƙa ganin su muna ƙara jin ƙwarin gwiwa na wannan tafarkin da muke a ciki, domin su salaf ne a gabanmu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.